Shekara ɗaya kenan yau da 'yan Najeriya suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa a jihohi daban-daban na ƙasar da jihar Legas, Kano, Gombe, Jigawa har ma da birnin tarayya Abuja. A ranar 1 ga watan Agustan bara ne 'yan ƙasa suka fito domin nuna ɓacin ransu game da matsanancin talauci da tsadar rayuwa da suke fuskanta. Sun buƙaci gwamnati da ta sauya salon mulkinta tare da kawo sauyi ƙarƙashin taken zanga-zangar, wato #EndBadGovernance. Zanga-zangar ta rikide dai a wasu jihohin, inda aka yi asarar dukiyoyi, wasu matasa suka ɗauke shi a matsayin dama da za su yi sata da lalata kadarorin jama'a. A wasu wurare kuma mutane sun rasa rayukansu sakamakon harbin da jami'an tsaro suka yi, wasu kuma aka kama su. Sai dai shekara ɗaya kenan bayan hakan ya faru, babu wani mataki da aka ɗauka kan jami'an tsaron da suka kashe matasa, kamar yadda Deji Adeyanju, lauya mai kare haƙƙin ɗan adam kuma ɗaya daga cikin masu shirya zanga-zangar, ya shaida wa Daily Trust, kuma waɗanda aka kama su su ma ba a sake su ba. To, daga wancan shekaran zuwa yanzu, shin akwai wani sauyi da aka samu, kuma wani tasiri zanga-zangar ta samar a yau? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.